Amma su suna tunanin kila wata za su kawo da harkar ne. Har yanzu ba su daina wannan tunanin. To amma sun yi kuskure wajen cewa ba su san me harkar ba. Har yanzu ba su san me harka ba. Sun ɗauka abu biyu ne harka, mutum da gini. Wane shine harka, in ba shi shi kenan. Wancan ginin shine harka, in an rusa shi ke. Su ba su san harka ruhi ne ba wanda ke raya zukata. Shi kuma wannan ba a harbe shi da bindiga, kuma bulldozer ba ta ganin shi, ballantana ta rusa shi. Shi yasa suke ta mamakin yana haɓaka suna harbin shi, yana haɓaka suna ta harbin shi. Ba su san abin da suke harba ba. Kamar kai ne ka ce ba sai za mu kadara ma, bari baka wani dan misali ma na abin da in ka harbe shi ka ɓata lokaci, ko ka ɗauko takobi ka dinga saran iska, ka ce iska na yada yana ta bugawa bib bib bib, kai kawo ka dunga harbe shi da bindiga, to ya dame ka da bugawa bib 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 bib. In ka kai harbi, kai harbi, zaka ji tsit, ka ce haba, iskan ya harbu. Iska fa kenan wadda take ta jiki ce, to ina ga ruhin da shi ba jiki bane, ruhin da shi ba ido baya gani ba, kuma a jin ma yadda yake bugawa. Kaga shi ruhin nan ba a yakan shi da bindiga. Yawa, to shi kuma ba su san shi wannan abin ruhi ne ba, shi kuma ruhi baya yakuwa da bindiga ba. Su saboda haka suna nan suna ganin cewa in suka ga gini sai su ja su rusa gini.